A ranar 30 ga watan Satumbar shekarar 2022, shugaban gwamnatin mulkin sojan Burkina Faso Ibrahim Traore ya kifar da gwamnati. Juyin mulki ne a cikin wani juyin mulki, domin ko matashin sojan ya kawar da Paul-Henri Sandaogo Damiba ne, wanda shi ma ya murɗe wuyan wata gwamnatin farar hula. Ibrahim Traore ya bayyana a madafan iko bisa hujjar yaƙar masu iƙirarin jihadi wanda suka yi ƙasar ta Burkina Faso kaka gida, inda har ma ya alkawarin kawo ƙarshen masu ayyukan ta'addanci a cikin tsokin watanni 6. Sai dai a daura da hakan shugaba Traore ya ƙarfafa madafan ikonsa, ya kuma sauya salon rundunar tsaron ƙasar, ya naɗa gwamnati da ke masa biyayya sau da ƙafa da kuma karyawa inda ba gaba, tare da hana zakarun duk wasu masu adawa da gwamnatin sayin cara. A cikin 'yan watannin 6, Ibrahim Traore ya zama lashari kalahu. Sai dai kuma lamarin tsaro tun daga wancan lokaci zauke yanzu na ƙara ta'azzara a Burkina Faso. Koma dai Paul Mele, wani kusa a cibiyar bincike ta Chatham House, ya bayyana cewa kaso 70 cikin 100 na faɗin ƙasar a yanzu yana riƙe ne a hannun masu iƙirarin jihadi. Da amma sai dai a shafukan sada zumunta ba hakan ake lura da shi ba. Masu baranda da farfaganda na nuna shugaban ƙasar a matsayin wani jarumi tare da tallata ayyukansa a ciki da wajen ƙasar a duniyar gizo.
Internationally, Ibrahim Traoré has the image.
Ya ce a idon duniya irin wannan Ibrahim Traore na a matsayin matashi ne mai jin jini a jika da ke jagorantar wani tsari na juyin juya hali, inda har ma ya taka uwar gijiyar ƙasarsa Faransa birki. Yana samun falala ta tallata ƙimarsa a shafukan sada zumunta fiye da yadda baka zato. Haka kuma abin yake a wasu kafafen sadarwa na ƙasashen renon Ingila a yammacin Afirka da na ƙetare, ana yi masa kara sosai.
West African and diaspora space, he's really getting an echo.
Sai dai ga ɗan jarida Justin Yarga, ɗan asalin Burkina Faso da yanzu hakan ke hijira a Sweden, na mai cewa sun tattauna da 'yan ƙasar da dama, kuma sun gano sirrin da ke tattare da wannan dabara ta yi wa shugaban ƙasarsa Burkina Faso farfaganda.
I remember some people reacting.
Ya ce wasu da dama da muka tattauna da su sun bayyana mana cewa a gare su ya kasance wani tsari ne na farfaganda ko akasin haka. Burin da yake gabansu shine na ganin cewa shugaban ya yi nasara a kan Faransa. Batun raba gari da uwar gijiyar ƙasar Burkina Faso Faransan daina gaba-gaba daga cikin jerin batutuwan da Ibrahim Traore ke yawan furtawa a duk lokacin da ya samu dama. Kana kuma matashin shugaban ya gina kimarsa da wannan aƙido. Wasu daga cikin waɗanda suka yi amanna da da'awarsa irin wannan na yi masa kallon jagoran juyin juya halin nan Thomas Sankara, wanda ya yi rawar gani a shekarar 1980. To amma kuma Usman Ali Jallo na ƙungiyar Amnesty International na cewa a yi hattara.
On utilise ce sentiment souverainiste-là.
Ya ce ana amfani da irin waɗannan ɗabi'un ne na nuna ƙwatar 'yancin kai don shimfiɗa wasu dokoki masu tsauri da ka iya taka haƙƙin bani Adama da rashin adalci a gaban hukuma.
À l'égalité des personnes devant la loi.
A baya-bayan nan ma dai shugaba Traore ya kafa wata sabuwar doka wace ta danganci tsarin iyali da ke ci gaba da tayar da ƙura a bakunan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa masu fafatukar kare haƙƙin ɗan adam. Dokar da a ciki aka tanadi matakin zarewa kowane ɗan Burkina Faso takardar shaidar zama ɗan ƙasa, ma damar ya yi izgili ga gwamnatin da manufofinta.